A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu, kamar yadda muka saba a cikin wannan shafi namu na Gidan Magani Herbal Center, muna ƙoƙari wajen bincikowa tare da lalubo hanyoyi masu sauƙi kuma masu kyau masu inganci waɗanda za su taimaka wa al'umma ta ɓangaren magungunan gargajiya. A irin wannan ƙoƙarin ne na ga cewa ya kamata mu faɗaɗa bayananmu ba wai a iyakan waɗanda za su haɗa magani da kansu a cikin gidajensu kaɗai ba. Ya kamata mu faɗaɗa hanyoyi da mutum ya kamata ma ya gano ta ya ma zai iya ƙirƙirar magani da kansa. Abin da nake nufi da ƙirƙirar magani, da yawan mutane, na san cewa akwai da yawan mutanen da suke bibiya na a cikin wannan shafi na Gidan Magani Herbal Center waɗanda su suna yin sana'a ne da magungunan gargajiya. Da yawa a cikin mutane suna yin sana'a ne da magungunan gargajiya, amma wasunsu suna da ƙarancin sani ko kuma ƙarancin ilimi a kan yanda ma za ka iya haɗa magani. Idan kuna biye da ni, a cikin ikon Allah, ba wai yanda za ka haɗa magani ba, yanda kai da kanka ma za ka iya ƙirƙirar magani in Allah ya so ya yarda. Haƙiƙa maganin gargajiya ilimi ne mai faɗin gaske. Akwai abin da in baka sani ba, ba ta yanda za a yi ka gano shi. Sabida haka waɗanda suke neman abinci da maganin gargajiya, waɗanda suke sana'a da maganin gargajiya, wannan bidiyon naku ne. Zan yi bidiyo tun daga na ɗaya, na biyu har na uku, kai har sai kun ce kun gaji ma a bar shi haka in Allah ya so ya yarda. Na san kuma in dai mutum sana'ar yake kuma ya ga cewa akwai abin da zai amfanar da shi a cikin sana'arsa, ba zai fito ya ce ya gaji a bar shi haka ba in Allah ya so ya yarda. Sabida haka ku biyo mu a cikin wannan bidiyo, bayani dalla-dalla tare da bincike na manya-manyan malamai akan magungunan gargajiya da ƙare-ƙaren haske daga cikin littattafan manyan malaman musulunci waɗanda suka koyar da kimiyya ta maganin gargajiya in Allah ya so ya yarda. Ku sani cewa maganin gargajiya yana da rabe-rabe, kamar yadda muka sha bayani cewar musamman a ƙasar Hausa maganin gargajiya ya kasu gida-gida, dangi-dangi. Misali, gidan masunta suna da kalar magungunan da suke bayarwa, gidan mafarauta suna da kalar magungunan da suke bayarwa, gidan magina suna da kalar magungunan da suke bayarwa, gidan maƙera suna da kalar magungunan da suke bayarwa. Kamar misali, maƙera an san su sun shahara wajen ba da maganin wuta, maganin ƙuna. Wanzamai an san su sun shahara wajen bayar da magunguna masu alaƙa da al'aura, ko maza ko mata. Haka kuma ga su nan dai rabe-raben da yawa, saboda kar in cinye muku lokaci, amma ya kamata ku sani cewa magani akwai magani mai ɗaci, akwai magani mai bauri, sannan akwai maganin da yake salam ba shi da wani ɗanɗano. Akwai kuma maganin da ya haɗa ɗaci da bauri. To idan har ilimi kake buƙata ko kike buƙata akan maganin gargajiya, to ya kamata ku sani cewa waɗannan bambance-bambancen suna da kalolin irin wato ma'anonin da suke da shi a cikin lafiya. Magani mai ɗaci yana da kalar amfani da fa'idar da yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Magani mai bauri yana da kalar amfanin da yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Magani marar ɗanɗano yana da kalar amfanin da yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Wannan kenan. Bayan haka kuma ba wai iya haka kaɗai magunguna suka tsaya ba. Akwai maganin da yake da cutarwa. Kai, kun san cewa a cikin magungunan gargajiya akwai maganin da ma idan mutum ya sha ma sai ya bar duniya gaba ɗaya ya rasa ransa? To sabida haka ‘yan uwa almajirai irina, ya kamata kafin a riƙa ba da magani a nemi sani akan wannan maganin, don kar a ba da maganin da za a zo kuma a yi ta rigima da mutane, ko a ce an karɓi maganinka an yi an yi bai yi ba, ko ya ƙi ko baya yi. Duk iya ƙoƙarinka a wajen wani zai ɗauka kawai ka cuce shi ne, ka ba shi maganin da baya aiki. Wani kuma za ka ba shi maganin da idan ya sha ya cutu, wataƙila idan kai rashin sa'a ma sai a ɗaure ka a ƙoƙarinka na neman halalinka. Me zai sa a kuɓuta daga wannan yanayi? Shi ne wato a nemi ilimi, a nemi sani akan wannan maganin. To shi kuma wannan sani, wannan ilimi mafi yawa ba za a iya samunsa haka kawai ta cewar ka nemi kaza ka haɗa da kaza zai baka maganin kaza. Ba shi ne zallar ilimi ba. Wannan muna sauƙaƙa wa mutane ne sabida su samu sauƙaƙan hanyoyi da za su riƙa haɗa magunguna cikin yardar Allah. Sabida haka wannan ilimi na yanda za a bambance maganin da zai cutar da maganin da ba zai cutar ba, shi wannan ilimin shi ne na ƙudiri aniya cikin yardar Allah zan ba da shi kyauta ga 'yan uwa masu sana'ar maganin gargajiya domin su taimaki kansu da kansu, kuma a samu ƙarin fahimta tare da ƙarin kwastomomi in Allah ya so ya yarda. Sannan kuma a cikin wannan wato ta'aliki ko kuma kwas da zan bayar na magungunan gargajiya, zan iya ƙoƙari na in bayyana muku irin maganin da in an yi amfani da shi baya narkewa a ciki, da maganin da idan an yi amfani da shi zai narke a cikin ciki. Kun san cewa idan kai amfani da maganin da ba zai narke a cikin cikin mutum ba, yana daga cikin abubuwan da suke haddasa ciwon ƙoda? Idan ba a sanar da kai ba, ba za ka sani ba. Sabida haka wannan ilimi ne kyauta ga masu sana'ar magungunan gargajiya. Insha Allahu a bidiyo na biyu zan yi cikakken bayani akan waɗannan rabe-raben magunguna da kuma yanda ya kamata a riƙa sarrafa magunguna. Wannan shimfiɗa ne gwargwadon yanda na ga al'umma sun karɓi wannan bidiyon, shi ne alamar da za ta nuna mana cewa ya kamata mu ci gaba mu ɗora a kan ire-iren waɗannan bayanai in Allah ya so ya yadda. Idan mutum yana da tambaya ko neman ƙarin bayani, kawai ya ajiye mana tambayarsa a cikin comment. In a TikTok ake kallo na domin tambaya ko neman ƙarin bayani, sai a click a kan wato profile ɗina, daga ƙasan fotona akwai jan rubutu guda biyu, ɗaya ya nuna adireshi, ɗaya kuma ya nuna phone. Wannan phone ɗin idan aka taɓa zai fito da lambar waya ta yadda za a kira ko a tura saƙon WhatsApp domin tambaya ko neman ƙarin bayani. In kuma a Facebook mutum yake kallo, insha Allahu da an shiga cikin profile akwai inda lamba waya take tare da email da shauran abubuwa. A kuma YouTube, insha Allah, wato dama muna rubuta lambar waya akan screen ɗin bidiyon. Insha Allahu mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.